Da farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka. Na biyu, ina ba da haƙuri a 'yan uwa bisa jinkiri na zuwa na da aka yi, an samu ɗan akasi na makara. Na biyu, ina yi ma dokta barka da zuwa da injiniya da kuma sauran malamai da 'yan uwa. Ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi murna matuƙa da farin ciki kasancewa wannan shine shigowa na garin nan na farko, kuma da irin mutuntawa da karramawa da aka mun. Na ji daɗi sosai da sosai. Ina muku fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ba ta da kishiya, muna addu'a Allah ya sa a ƙara mata kishiya mutum mai kirki. Kuma babu addu'a, ba addu'a wanda ya kamata mu muku wanda ya wuce wannan. Idan kuɗi aka baku zai ƙare, in wani abu aka gaya muku zai ƙare. Ku yi haƙuri mana. Duka murna ne da farin ciki, to ba zan sake faɗa ba. Na biyu, na yi sha'awa a ce wannan gari yadda Allah ya azurta ku da malamai ahli sunna waɗanda ba su gajiya, da kuma 'yan boko da likitoci waɗanda suka haɗa kai da su don a taimaka ma addinin musulunci. Na yi sha'awan a ce nan garin an samu markaz irin wanda Sudan da Algeria da wani ɓangare na Eritrea, saboda Eritrea su ne musulmai, Ethiopia mafi yawansu musulmai ba su da yawa. Santa ce wanda almajiran babban malami Sheikh Abdulhai Yusuf na Sudan, wanda yake riƙe da jami'a ta Jabra kuma ɗaya daga cikin manyan malamai na ƙasar, suka buɗe ba don komai ba don taimakawa da kula da mata da tsare musu imani ta hanyar kiwon lafiya. Da Allah ku yi shiru mana, nizam, ku yi haƙuri mana, da Allah ku yi haƙuri mana. Wannan santa an buɗe shi ne don a tsare wa mata imani ƙarƙashin kiwon lafiya. Akwai cututtuka da yawa da ake ta gwagwarmaya da su a ƙasashenmu na Afirka, musamman arewacin Najeriya, wanda likitoci suna iya ƙoƙarinsu. Wani lokacin akan samu dacewa, wani lokacin kuma akan samu jarabawa na rashin dacewa. Dama shi jinya dacewa ne. Waɗannan cututtuka, rashin tsayawa a waje ɗaya tare da rashin samun haɗin kai da shigan malaman addini ciki ya sa a neman maganin wannan jinya har ana rabuwa da Allah, har ana haɗa faɗa. Musamman wannan ciwo, wani lokaci sai ku ji a ce mace ma sihiri aka mata, wani lokaci a ce ciwon ma aljini ke damun mace, wani lokaci ma an samu garin da yake ƙarami ne a ce mayu ne. Kuma a zahiri wannan ciwon da an yi haƙuri, asibiti zai iya warkar da mace. In kuma kina nisa da asibiti, to akwai magunguna da malaman shari'a suka yi bincike suka gano ana samun maganinsu da izinin Allah. Domin hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku nemi magani ya ku bayan Allah, ku sani babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Annabi ya ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Muna roƙon Allah ya sa mu sani. Na biyu, waɗannan cututtuka suna alaƙa da shawari da malamai suka bayar. Kiwon lafiya shine na farko wajen tsafta, abin da yake taimakawa na rage yaɗuwar wannan cuta. Shi yasa manyan malaman addini tun daga kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah har Malam Ibn Al-Qayyim Al-Juzi har Malam Abu Marwan Al-Andalusi da Malam Shamsuddin Al-Zahabi ya yi tahqiqi da takriji na Tibbin Nabawi. Suka ce a duk addinan duniya babu addinin da ya kawo kiwon lafiya da rigakafi irin addinin musulunci. Aka ce suna da dalili, suka ce dalilai. Na farko, a shari'a da koyarwar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, haramun ne musulmi yayi kaki ya tofar ba tare da ya rufe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kaki bai rufe ba, ran kiyama sai an maka masa a fuskarsa. Nan sai Abu Marwan al-Andalusi mai littafin An-Nishad wal Quwa wa Shifa'u fil Aghdhiya ya ce wannan alama ce da take gwada cewa da a samu mutumin da yake da yawunsa akwai ƙwayoyin cuta, in ya bushe iska ya ɗiba ya kai ga jikin wani ya kamu da cuta. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana fitsari a ruwa wanda yake gudu, wanda yake tsaye, kar wanda yake da fitsarin cuta da yake cikin fitsarin ya kama mutum. Na uku, musulunci ya haramta bishiyar da ake ci, irin mangoro, irin gwaiba, a ƙarƙashinta a tsuguna a yi fitsari. Malamai suka ce hatta ba haya, shine kashi da Hausa, ana iya gane na jahili, ana iya gane na mai ilimi, ana iya gane na ahlus sunna, ana iya gane na ɗan bid'a. Domin a shari'a idan mutum ya tafi jeji, ko da ba kowa a jejin, ba a yadda ya bayan gida ba, a shari'a sai ya tona rami in ya binne. Sannan kiwon lafiya ta gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama a koyarwarsa ya ba mu rigakafi mafi girma akan cututtukan da suke yaɗuwa. Imam al-Bukhari ya kawo hadisi da sanadi ingantacce daga Abdullahi dan Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya saukar da aya laqad radiyallahu anil mu'minin, lokacin da aka yi mubaya'a wa Annabi Muhammad, duk mutane sun zo sun yi mubaya'a wa manzon Allah, amma daga ciki akwai kuturu wanda yake ta cuta na albaras. Cutan albaras a musulunci cuta ce communicable, ana ɗauka daga nan zuwa nan. Saboda gudun kar cutar ta samu wasu, gashi dai ya imani da manzon Allah, manzon Allah sai ya ce ya tsaya a can, kar ya shigo cikin mutane, an karɓa mubaya'arsa. Wannan rigakafi ce. Rigakafi ta gaba ya zo a cikin an ce akwai annoba, ya shugaba me zaka ce? Kwamanda sai ya ce ban da wani ilimi, ina gani kawai mu shiga. Sai sahabi ya ce ai la talqu bi aidikum ila tahaluka, ai ba za mu jefa kan mahalaka ba, wala taqtulu anfusakum, Allah bai da ku kashe kanku ba. To me hikima? Sai aka tashi wani saurayi a cikin gari, me hukuncin shiga garin? Sai wani saurayi ya tashi sai ce zamanin Annabi Muhammad ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk garin da ake annoba na ciki kar ya fita, na waje kar ya shiga. Wannan rigakafi ne ko ba rigakafi ba? Rigakafi ta gaba manzon Allah ya bayar ga dukkan magidancin da yake fata Allah ya bashi ɗa nagari, Allah ya bashi lafiyayyen ɗa. Na biyu kuma fatawar matan Annabi Muhammad a cikin Muwatta a Kitabu Tahara ta ce ga magidanci da magidanciya, mace kenan, wanda suke so su mu'amalanci juna ba tare da tunanin kamuwa da wata cuta ba, ga shawarar da Annabi ya bayar. Wancan fatawar manzon Allah ya ce me? Duk mutumin da ya zo ga iyalinsa ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Manzo Allah ya ce duk abin da aka samu wannan lokacin Allah zai kuɓutar da shi daga dukkan abin da ka sani na fitina na shaitan har cuta. Nan malamai suka ce Ummi na Aisha kuma a Kitabu Tahara a cikin Muwaɗɗa sai ta ce ta ji Annabi Muhammad ya ce duk matan da ta sadu da mijinta kar su sake komawa saduwa ta biyu sai sun yi tsarki. Tsarkin ya zo da fassara biyu, suka ce ai tsarkin nan alwala. Malamai suka ce an gamsu alwala yana daga ciki, don Wahid Abdulsalam Bali ya ce duk wanda ya kwanta da janaba zai mummuna mafarki. To shi Abu Marwan al-Andalus ya ce yana da fahimtan abu biyu ne riba a ciki. Na farko, duk magidanci da magidanciya da suka sadu da juna suka sake komawa suka sadu da juna ba tare da sun kau da wannan ƙazantan jikinsu da ya bushe ba, ya ce zai haifar da cuta na amradul udwi. Kun ga nan rigakafi ce duk musulunci ya bamu.
Rigakafi na ƙarshe da dan tsaya mu shiga cikin cuta shine hadisin Imamu Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya waye gari ya karya da dabino na ajwa, Annabi ya ce a wannan ranan babu wata cuta da za ta same shi na sammu ko sihir. Likitocin addini sun yi fassara dangane da bambancin cutar sammu da sihir. Suka ce cutar sam shine a ciyar da kai wata guba ko ka ci wata guba, a wayan gari a ciyar da kai guba. Domin ya tabbata cikin nassin Qur'ani an ciyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guba a cikin namar akuya wata Bayahudiya. Shi yasa manzon Allah lokacin da ya zo gargarar mutuwa yake cewa Ummi Aisha, ina jin makakin wannan gubar da na ci wadda Bayahudiya nan ta ciyar da ni. Imam Zahabi a cikin littafin Siyarul Alamin Nubala ya ce wannan matan da ta ciyar da manzon Allah, sahabbai sun kashe ta, kuma sai da sahabin da yake kusa da manzon Allah ya mutu. Amma aka ce dalilin mutuwarsa fa shine ba mamaki lokacin ba a datar da shi ya fahimci azkarus sabahi wal masa ba. Domin cikin azkarus sabah akwai addu'o'in da manzon Allah ya ce cutar ma ba za ta kama ka ba, in ma da cutar ma za ka warke. To ga sihir, Allah zai kare ki, inji Annabi Muhammad. To wannan cuta da muke ta so mu yi magana a kanta, wace irin cuta ce? Wannan cuta amradul udwi tana da fassarori da yawa a wajen likitocin addini. Shi yasa likitoci na asibiti aka samu irin su babban malami Sheikh Muhammad Jamil Zainun, likita ne kuma malamin tauhidi ne, ko malami ne ma na tafsiri. Daga cikin littafinsa na Da'aful Jins Asbabuhu wa Ilaj, wai abin da yake kawo ɗa namiji ɗaukewan sha'awa, abin da yake sa mace da tana da miji tana samun biyan buƙata, amma yanzu babu biyan buƙata. In ana yi ma zafi take ji, wata ana yi ma wahala take sha, wata ana yi ma bayan an gama jini, wata ma kuma ta yi wata 3, wata 4 tana zuban jini, wata al'adan ya ɗauke. Duk ya kawo mafita a ciki. Suka ce wannan ciwo tana da fassarori kamar haka. Amradul udwi bi ainun, ana kiranta da fassara na cuta na PID infection. Sannan tana zuwa da fassara ta biyu na UTI, urinary tract infection. A ƙarƙashin amradul udwi ta yi reshe guda biyu. A ƙarƙashinta ana samun ovarian cyst, ana samun cuta na fibroid. Wannan amradul udwi cututtuka ne da suke da yawa a ƙarƙashinta. A ƙarƙashin wannan ciwo aka ce ciwon da ya fi damun mata tun daga ƙananan yara har zuwa manyansu, wata ciwon in ya zo mata za ta samu alamomi kamar haka. Na farko, suda, kullum tana cikin ciwon kai, kuma jaraban ciwon kan da yake zuwa mata, wata yana zuwa mata dab da magariba. Sannan na biyu, yana sa mace ta dinga samun tashin zuciya, a kawai ta dinga jin yawun bakinta na cika. Sannan na uku, yana sa mace ciwon baya. Na huɗu, yana sa mace ciwon mara. Na biyar, yana sa mace ta ji maran kamar wani abu na yawo. Sannan kuma yana sa mace duk lokacin da ta zo fitsari wahala take sha. Sannan kuma yana sa wa mace sai ta gama fitsari ta tashi sai ta ji wani ya dawo. Yana sa ƙaiƙayin gaba, yana sa fesowar ƙuraje, yana sa wani lokacin mace ta dinga jin gabanta kamar na ya fashe, yana sa ka kawai mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Yana sa mace duk lokacin da mijinta yake alaka da ita wahala take sha, zafi take sha. Wani lokaci kuma yana gama saduwan sai jini. Wata kuma wannan ciwo yana sanya mata ta yi wata 2, wata 3 jini ma bai zo ba, kuma babu ciki. Wata kuma yana sa mata al'adantan ya zamto menstruation ɗin irregular, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. Wata kuma yana sanya mata wannan ciwo gaɓoɓinta gaba ɗaya dinga ciwo, ga ƙaiƙayin ido, ga ƙaiƙayin kunne, ga magana an tana yi bakinta ya dinga wari. In ta zauna da ta dinga jin duburarta na ƙaiƙayi, sai a yi ta shan maganin basir. Wata ma suka ce yana sanya wa mace wani lokaci ita kanta tana jin warin kanta. Sannan wannan ciwo Yana sa wa mace ciki, in za ta yi ciki so uku, so huɗu, ko ya kai wata 3 ko 4, sai ya zube. Dr. Abdulna'im ya ce in aka samu dacewa cikin bai zube ba, to ɗan da ta haifa zai zo da matsala guda biyar. Matsala ta farko shine zai zo da matsala ta rama. Gashi an haife shi lafiyarsa kalau, amma kafin a kai kwana 40 zuwa wata 2 duk zai lalace, kuma gashi ba nauyi. Wai me ya haifar masa? Aka ce sinadarin ruwan nonon da zake bashi wannan ciwon tun yana ciki ya gurɓata ruwan nonon, kuma ya masa illa biyu, domin zai zo duniya da kwantsa, idansa na ciwo, kullum yana kwantsa. Sannan zai zo duniya kunnensa na fitar da ruwa. Sannan zai zo da amradil hasasiya, ma'ana fatar jikinsa sai a dinga cewa sanyi, a yi ta sayan wannan hodan ana ta shafa masa a jiki. Sannan yana shan nono zai kashi, saboda wannan ruwan nonon ya gurɓace. Kuma yaron duk makota sai ya hana su bacci, kuka. Me dalili akan wannan kukan? Ruwan nonon da yake sha gurɓatacce ne, bai riƙe masa ciki, yana shansa sai kashi, yana kashi, kuma jinjiri ne ba wayo, cikinsa ya fada, abin da yake buƙata nono. Ita kuma uwar yawan tsotson nonon, kan nonon zai dinga fashewa yana zafi, wata hajjini yake. Wannan ciwo yana sa jinjiri kashinsa ya zo da nau'i guda uku, in ji Khalid Abdallah da Abu Marwan al-Andalusi a cikin bayanin da suka yi akan abin da ya shafi jinya na yara, amradul atfal. Yace kashin zai zo da kumfa, sannan kuma zai zo kore shar, ga tsami, kuma cikinsa kullum yana kumbura. Yace wannan ciwo dai dinga sa ki ga kashin jinjirinki yana da wani zare-zare. Sannan wannan ciwo yana sa mace gaba ɗaya mijinta ya ƙaurace mata. To wannan ne in aka samu alamomi guda uku ciki, aka samu masu ruƙuya, sai a samu matsala. Shi sa wani lokaci dalilin da ya sa muka ce muna sha'awa, injiniya ku zage, doctor ku sa hannu a buɗe Comprehensive Islamic Center na mata, because saboda wayar da kai irin wannan zai taimaka musu. Da iya samun mace wani lokaci tana da case na jinnu, kuma tana da wannan matsala. To yanzu shi mai ruƙuya, idan na farko bai yi bincike ba, ba a je an binciki wancan ciwon akwai ba, in aka yi hukunci akan case ɗin jinnu, to ita fa wannan matan har ta gama rayuwarta fa maganin aljani take sha, iska yake damunta. Domin magungunan da za a bata na jinnu ba lallai ne wannan maganin ya warkar da wannan cutar ba, tunda jinyar da ake yi daban, kuma cutar da yake jikinta daban. Shi yasa aka ce duk likitan da yake ruƙuya, na farko ya fara tura ta wajen likita, a je lab a yi abdominal scanning. Ke kuma lokacin da za a abdominal scanning ɗin nan, kai da za ka tura mai ruƙuya, ka ce ta zama full bladder, ma'ana ta cika cikinta da ruwa. Kuma ku yi bincike, saboda wasu masu scanning ɗin kawai 'yan bariki ne. Na farko akan samu mashin ɗin bai da kyau, ko mai scanning ɗin bai san abin da yake ba, ko wanda za a masa scanning ɗin shi kuma ba a gaya masa yadda ya kamata yi ba. Mace da ciwo a jikinta, sai result ya fito normal abdominal scanning, ma'ana wai bata da komai kenan. To ke kuma kin je asibiti, ciwo na jikinki, likita ya ce baki da komai, me za ki yi tunani a kanki? Wancan ciwon iskan ne fa ya dawo. Kun ga an samu matsala. Saboda haka to shikenan, yanzu su a Sudan da Algeria duk center suna da machine scanning ɗinsu, duk tests ɗin nan da ka sani suna da shi. Idan an zo sai a ce to aje a mata scanning, a aje a gwada jininta, aje a yi kaza. To idan likita ya fahimci wannan, to da izinin Allah in jinnun ne a jikinki za a samu sauƙi, domin masal jinnil ashiq, aljanin da yake zuwa wa mace da daddare, wanda Hausawa suke ce aljani ya aure ta, ƙarya ne, babu aure tsakanin aljani da musulmi da mutum. Malamai suka ce duk matan da take fama da matsalan shafan aljani na ashik, to tana yawan mafarkaiya na saduwa. Kuma duk matan da take yawan mafarki na saduwa, to wannan shaidanin, tunda dama manzon Allah ya ce khabis, ƙazami ne, to zai iya cutar da ita.
Da sai ka ce duk matan da take da ashik da samu tana da matsala na ɓangaren uduwi, irin su kaikayin gaba, fitar ruwa, ciwon baya, tashin zuciya, ga ulcer. Me yasa aljani ya sa miki ulcer? Saboda kullum kina cikin damuwa, ba za ki karanta Qur'ani ba, baki da nutsuwa, abinci ma ba za ki ci ba. Daga ran da kika daina cin abinci kuma ulcer zai kama ki. Sannan wata kuma za a samu tana da cutar PID amma tana da cutar al'ainu, shine kambun baka. Shi kuma manzo Allah ya faɗa cikin hadisi yace me shi ma bai san yana da shi ba. Cuta ce wadda abu uku yake kawo maka, ko Allah ya maka ni'ima, ko kuma ka zama baka da mutunci a tsakiyar mutane, baki ya maka yawa, ko kuma haƙurinka yayi yawa. Yasa malamai suka ce ko da abinci kika je saya a waje, yanzu sai kika je sayan wani abinci ya fi muku ya daɗi a garin nan, a cikin 'ya'yan itatuwa kankana ko shi kuka sani. To da kika je sayan kankana sai kika ga an jera kankanan a gaban, aka ce to wanda ya fi kyau, wanda kowa yake gani ya ce kai kankana kaza, suka ce karki saya. Me aka ce? Ido da baki ya hau kansa, ko kin sha ba zai miki amfani a jiki ba, ƙarshe ma ya sa miki amai ko gudawa. Yasa in baki ya kama dabba, zaki shekara 2 kina kiwon dabba, daga ranar da lahiya yayi kika fito da shi kika ajiye, ido da baki sai kiga babu ciwo, haka kawai ragon ko saniyan ya mutu. Yasa malamai aka ce wai cikin yara su waye baki da ido fi kama su? Aka ce na farko yaron da tun yana ƙarami yake da farin jini, ko Allah ya masa isasshen lafiya, ko Allah ya masa kyau, to wannan yaron sai an sa ido a kansa. Shi yasa manzon Allah ya bada wata addu'a ya ce kullun ki karanta ma ɗanki da kanki. Annabi ya ce duk wanda take karanta wa kan ɗanta ko wa kanta a wannan Allah zai kubutar da ita daga aljani, dabba mai dafi, kambun baka da dukkan cututtuka. Wannan addu'a in na faɗa ku faɗa, duk wanda ta zo da ɗa, abin da yana ƙara da yawa. A duk wanda ta zo da ɗa ta dafa kan ɗan. Duk wanda ta zo da ɗa, a duk ba ku zo da ‘ya'ya ba kenan? A ba hayaniya, me yasa kuke haka kuma? Me yasa yake ce mama ta ahlus sunna ba? Wanda bata zo da ɗa ba ta dafa kan kishiyarta sai ayi addu'a. Ha? Ba aboke zama ba ce? Ku ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a manzo Allah ya ce duk wani kambun baka Allah zai iya kubutar da ɗanki. To wani lokaci za a samu budurwa tana da cutar kambun baka kuma tana da wannan cuta na uduwi. Uduwi da Hausa shine cutar sanyi. Kuna ji? Wani lokaci kuma aljani take da shi. Wani lokaci kuma ba jinnu bane, tana da cuta ne na alhasad. Allah ya ce wa min sharrin hasidin. An tambayi Sheikh Mahmud Jamil Zainun a littafin Kaifa Nurabbi Auladana, aka ce wani hanya ne ƙananan yara suke kamuwa da kambun baka kuma wani illa yake musu? Yace kambun bakan da yake kama ƙaramin yaro shine sai ya fara karatu ya bari, ko ya kama shaye-shaye, ko ya zama ɗan iska, ko duk abin da iyayen suke so yi ba zai yi ba, ko duk wanda ya fito ta aura ta ce ba ta so sai kala kaza. Aurenta zai iya mutuwa ta yi shekara 6, shekara 7. Duk cutar hasada da kambun baka suna haifarwa. Za ka ce to ta ina yake faruwa? Za ka ce mata ne ta zo islamiyya ko gidan biki, sai hira ta da hira, sai take cewa duk cikin 'ya'yana ba mai ƙoƙarin wane, ai wani a makarantar boko shike zuwa na ɗaya, ai islamiyya shike zuwa kaza, ai ɗan nan nawa yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai malamai suka ce in akwai baki a jikinki, bakin sai kama yaron. Wani bawan Allah cikin mutanen kirki, malam speaker na har yanzu fa na ƙara ko sai na dawo? A an ƙara shi yayi yawa ne.
Ɗin da yake yi.
Ina guda ina mai.
Yawwa, yayi na.
Za a ɗan isar da sako kaɗan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah waɗanda yaransu ke kuka su ɗan yi haƙuri su ita waje su lallashe su, sannan su dawo a ci gaba da karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kina cikin ƙawayenki, wannan bayanin da kike yi baki zai iya kama ɗan. Wani magabaci cikin mutanen kirki yana da ɗa. Kun san jarabawan da masu wadata suke samu shine ba a cika samun duk 'ya'yansu suna tausayin su ba wasu. To shi ɗansa yana son sa, yana tausayinsa, sai zama duk inda ya zauna hiran ɗan yake yi. Har wata rana ya haɗa walima na cin abinci na abokansa, sai ya sa yaron ya dinga raba wa mutane. Yana zaune da wani abokinsa, wani tajir, sai ke ce masa, wannan shine ɗanawa ne, lallai ina son sa, lallai yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ashe uban yana da kambun baka bai sani ba. Kawai sai yaro ya zama ta'aban, sai rashin lafiya. Duk mustashfa an kai, ko ina an kai shi, amma an kasa samun magani. Duk gwaji an yi, ba komai a jikinsa, amma yana ramewa, amma yana lalacewa, amma baya iya tafiya. Dama manzo Allah ya ce baki yana da illar da zai iya kashe mutum. To shikenan, sai aka kai shi wajen wani malami raƙi kuma mu'alij. Da aka kai shi wajen wannan malami, abinda malamin da ya kalli yaron ya saurari dukkan bayanan da suka yi, dama shi malami raƙi mu'aliji na shari'a abinda yake fara tambaya shine ce, wajen dawa dawa kuka je? An kai shi asibiti? An kai shi wajen likita wane? Idan aka ce asibiti sun yi iya nasu, an tabbatar kuma asibitin gaskiya, ba asibitin damfara ba, ba na kasuwanci ba, haram ma ai ya karu ne ma. Idan aka zo sai ya tambaye su, sai ya ce, me da me aka masa? Rage shi ya kamata ku yi. Na waje ne?
Ta waccan za ku rage.
Na an rage? Masha Allah. A ba rage ba, kaɗan yana fita. Da aka je buɗan bakinsa, sai malamin ya ce, indaka ainu, mana kana da kambun baka. Sai aka ce, ta ka gane? Ai ya zo cikin Kitabut Tauhid, ɗaya daga cikin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanka yake, sai wani ga fatar bayansa ya bashi sha'awa, yana magana sai ya kama ciwo, ya faɗi ban shi yanzu zai mutu. Aka kai shi gaban manzon Allah. Annabi ya ce, kai tanku, me yasa kuke kashe ƴan uwanku da bakuna? Ai wane ne ga bayan sai addu'a, a ya ce kaza. Annabi ya ce yazo, aka yi alwala, aka bashi, sai warke. Nan sai malamai suka ce to karanta Fatiha yana maganin kambun baka da abu mai dafi, kamar yadda sahabi ya ce kunama ko abu mai dafi ya cije shi, ya karanta Fatiha, Allah ya warkar da shi. Da ya karanta masa Fatiha sai ga kafansa na motsi, sai ya ce wannan yaron aino ne a jikinsa. Sai Allah ya buɗe bakin yaron. Sai dama likita yana da daman ya tambayi mara lafiya, me kake ga yake damunka? Sai ce in ainu ne yake damuna, to bakin ubana ne a jikina. Sai aka kira uban, aka ce to ga abin da ɗanka ya faɗa. Sai uban ya kama fushi, ya ce ta yaya zai ya cutar da ɗansa? Sai aka ce to duk ran da kake kallonsa, kake yabansa, kana addu'a. Yace wace addu'a yake? Annabi ya ce duk abin da ka gani ya burge kai, baka sha'awa, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, Allahumma barik alai. Sai ce shi baya, bai taba karanta wannan addu'an ba. A take a lokacin yana masa, yana alwala, ya bashi ruwan, yayi wanka, sai Allah ya warkar da shi. To dole sai an tantance. Sannan bayan nan akwai wani ado da mata suke yi, naga ko Allah ya taimake ku nan matan Kebbi ba kwa yi. Shine mace sai ta caɓa ado hannunta gaba ɗaya kamar na aljana, kuma ta riƙe shi tana tafiya kamar tana fareti, kowa ya gani. In aka samu mace Wanda hannun ya burge ta, ta yi magana, ko tana da hasada, ta fi ki wadata, amma kin yi abin da ya fi nata kyau, sai ki kamu da ciwo. Shi yasa ma wasu malamai suke gani cewa abu biyu duk in ka san zai ja maka matsala, kar ka yi shi. In za ka gina gida mai kyau kuma baka iya addu'a ba, kar ka yi. In za ka sayi mota mai kyau baka iya addu'a ba, kar ka saya. In za ka auri mace wanda take da kyau sosai, to za ka iya samun matsala, baki ya bi ta, hasada ya bi ta, aljani ya bi ta. Yasa wasu malaman suke ganin cewa ma auren mummunan mata ya fi sauƙi, ba za ta maka gori ba, ba za ka mata gori ba, sannan kuma ga zaman lafiya ba yaji. Eh, kun yarda da ni kenan? To kowa ya auri mummuna. A saboda haka a taƙaice, me zai jawo mata shine tabarruj. Amma kyau ai ba a kai matan Ethiopia ba, kuma haka Algeria. Algeria ba a kai su kyau ba, kuma suna auren mutum in dai musulmi ne. Kuma raƙumi ya fi aure arha a wani yanki na Tamaras. Ethiopia su ma suna da kyau kuma suna da mu'amalan aure. Shi yasa malamai suka faɗa, wani malamin muna ce masa Dr. Ibrahim Ismail, ɗan Najeriya ne. In yana mana lecture yakan ce, to duk bakin fatan da ya gama karatu zai koma gida, in kana son mace mai kyau Ethiopia, wanda ta iya abinci Ghana, haƙuri Togo, rashin kunya da rashin mutunci da rashin haƙuri sai arewacin Najeriya. Haka dai ya faɗa. To muna fatan akwai masu kirki a cikinku, amma masu cewa ka sake ni ka bani takardana, in ka sake ni ma wanda ya fi ka zai aure ni, sun fi yawa a cikinku. Yasa malamai suka ce manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi da isnadi mai kyau, duk matan da ta saba wa mijinta sallata ba.